Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a sabon bidiyo. A yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi ku ɗauko wannan application ɗin wanda wayanku a free take, kuma ba a cikin kamara kuka batta ba, balantana ku ringa haska a hoto da ita. So da haka muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun damar ganin duk wani sabon bidiyo da muka ɗora a wannan channel ɗin. Yan uwa, ku taimaka ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon, kuma wannan bidiyon liking domin ƙara yaɗuwa a sauran gurare. Kamar yadda kuke gani yanzu hannuna a ba kamara na shiga ba, a free take, kawai yana nuna a kamar zan ɗauka hoto ne. Da haka insha Allah za mu tafi cikin Play Store kai tsaye. Bayan ka shigo Play Store kamar haka, idan ya buɗe za ka taɓa gurin searching. Bayan ka taɓa gurin searching kamar haka, za ka rubuta transparent alive wallpaper. Kamar yadda kuke gani zai fito kai tsaye kawai. Bayan ka taɓa zai kawo maka applications ɗin ga su kamar suna da yawa haka. So kai tsaye za ku ga wannan da muka taɓa shine wanda muke amfani da shi. So za ka taɓa kanshi. Bayan ka taɓa kanshi zai kawo maka kamar haka, zai baka damar install. Gashi nan mutum miliyan 1 su suka yi download ɗin wannan application ɗin. So kai tsaye sai ka je ka install. Bayan ka install sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi, ɗan uwa, zai baka damar ka bashi allow. Bayan ka bashi allow sai ka taɓa start. Bayan ka taɓa start, na farko na sama kamar wanda kuke gani zai nuna maka baya abin da ke ƙasan wayarka. Idan ka taɓa shi kenan zai nuna maka abin da ke ƙasan wayarka kenan, kamar a ce za ka ɗauka hoto ba na selfie ba. Kamar yadda kuke gani ga hannuna nan a haka shine a ƙasan wayana kenan. So wannan shine wanda in shi kake ra'ayi za ka ajiye a matsayin wallpaper. Kamar wannan na biyu na ƙasansa shine kuma zai haska gaban wayanka kenan, kamar fuskarka, kamar yadda za ka yi in selfie za ka yi. So zai haska kamar yadda kuke gani. Gani yanzu a tsaye ina haska kaina a haka, so a gaba kenan. So wannan shine yadda idan wannan kake ra'ayi, duk lokacin da ka cire wayanka a ki haka za ta nuna maka abin da ke bayan wayarka ko kuma abin da ke gaban wayarka. So wannan ita ce hanyar da za ka bi domin saita shi wannan application ɗin. Ɗan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah kada ku manta subscribe, ku mana like a wannan bidiyon, sannan ku tura 'yan uwanku da kuke chatting da su.